Yanzu idan hukuma bata ɗauki mataki ba, wallahi tallahi za mu ɗauki doka a hannunmu. Duk matan da muka kama sai mun sa mata wuta.
Mu za mu ɗauki hukunci, wallahi wallahi za mu sa matasa su riƙa ƙona su, duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Wallahi tallahi za mu ɗauki doka da hannunmu.
Confirm su ne ɓarayin yaran.
A dai makon da ya gabata ne al'umman da ke zaune a unguwar Rimi nan kusa da police station, iyaye mata da 'yan mata suka fito zanga-zanga na lumana, inda suke bayyana tashin hankalin da suke ciki na batun sace musu 'ya'ya da ake yi, wanda suka ce fa an daɗe ana sace musu 'ya'ya da suka rasa su, sun rasa yara sosai a wannan yankin nasu, kuma ba san inda halin da 'ya'yansu suke ciki ba. To hakan yasa suka fito wannan zanga-zangan don sanar da gwamnatin jihar Kaduna halin da suke ciki, kuma a kawo musu agaji na gaggawa na batun satan 'ya'yansu da ake yi. To ko da jin wannan labarin ne fa kuwa mun leƙa inda suka gudanar da wannan zanga-zangan. Mun ji ta bakin wasu daga ciki, ga irin jawabai da suka mana.
Yau a ce an ɗauki yarinya, gobe a ce an ɗauki yaro, daga shekara 2 zuwa shekara 3, kuma suna cikin unguwa suna kewaye da mu. Mun gaji, kuma an san su sanannu ne, sanannun unguwa. Idan aka kama su sai hukuma su sake su. To yanzu idan hukuma bata ɗauki mataki ba, wallahi tallahi za mu ɗauki doka a hannunmu. Duk matan da muka kama sai mun sa mata wuta. Saboda kwanaki a nan kan fa mun kama wata mun mata duka, sai da aka kulle mu. Sai da aka kulle mu da muka bige ta. To wallahi tallahi yanzu muka kama kashewa ne za mu sa wuta.
A yanzu haka muna tare da iyayen yara waɗanda aka ɗauka sun kai mutum 5 a nan wurin, waɗanda duk waɗanda 'ya'yansu ma ba su gansu ba. A nan cikin unguwar mu akwai su a nan wurin da muke tare. Ya 'ya'yansu har yanzu akwai mai wata 4, akwai mai wata 10, waɗanda har yanzu ba a ga 'ya'yan ba, sun tafi kenan. To saboda haka muna roƙon wannan gwamnati mai alfarma ta shigo ciki akan wannan abu. A matse su su faɗi inda 'ya'yanmu suke, a da mana da su. Idan suka ƙara ɗaukan mana ɗa ba a ɗauki hukunci ba, mu za mu ɗauki hukunci. Wallahi wallahi za mu sa matasa su riƙa ƙona su, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Mu muke haihuwa 'ya'yanmu, mu muke ciyar da su, mu muke biya musu kuɗin makaranta, ba taimakon mu ake yi ba. Sannan kuma a zo a riƙa ɗaukan mana 'ya'ya, ana zuwa ana saida su, suna bushashe su a gari. Mu kuma mu muke da wahala. Wata ma idan aka ɗauki ɗanta shine sanadiyyar mutuwanta, saboda ciwo zai kama ta daga wannan sanadiyyar ɗaukar ɗan. Daga nan ba sa'a ba sai dai mutuwa saboda raɗaɗin ciwon ɗaukan ɗanta da aka yi. In gwamnati bata ɗauki mataki ba, mu za mu ɗauki mataki, za mu riƙa ƙona su da ransu.
Nan da wata 5 ni ma ba a ga man da ita ba. Ni ma da haka ni ma a fito man da yarinya ni ce nema. Duk inda take, wallahi sai an fito man da yarinya, kuma ba ita kaɗai ba ce. Ko wane ne ya ɗauke ta sai Allah tona mai asiri, sai Allah tona mata asiri.
Wanta benan yanzu mu kuma muna neman, muna so gwamnatin nan mai alfarma ta bi mana haƙƙinmu, tun da gashi an fara bayyana su, Allah ya fara tona musu asiri. Muna neman gwamnatin nan mai alfarma ta fitar mana da haƙƙinmu. An ba haka ban haka ba su za mu ɗauki doka da hannunmu, wallahi tallahi za mu ɗauki doka da hannunmu. Ba za mu yadda ba. An har ba a musu hukuncin da ya dace ba, ba za mu taɓa yadda ba.
Ni ne wanda aka fara ɗaukan ma yaro na a unguwar Rimi. Ya dawo daga makaranta. Watan shi 10 kenan. Muna roƙon Uba Sani da ya shiga cikin wannan al'amarin. Dan ga amfanin su kenan shi da yaron 'yan Rufa'i. Su bi mana kadin wannan abin, dan mun zo nan DPO sai wani yawo mai yake mana da hankali.
Wani abin ibtila'i ne ya same mu jiya, misalin ƙarfe 4. Yarinya na ta je wajen karɓan sadakan kunu na azumi. Sai ta haɗa wata yarinya budurwa, ta ce mata kawo yake a kai ta wajen kakarta. Sai ta karɓi yan, bata shiga gidan da ake karɓan kunun ba, sai ta hau mashin ta wuce da yar. To bakinta tana gura-gura ne, akwai ɗan taɓin inna a jikinta, ba a jin abin take faɗi. To daga nan ta ga dai ba a gane abin take, ta hau faɗuwa tana birgima har ta suma. Sannan aka zo aka kira mahaifiyarta, ta fuskance ta, ta gaya mata cewa ya ce aka ƙwace mata. Sai ita wata ɗauke ta riga ta kai yar ta saida, sai ta Allah ya kama ta, ta dawo. Ta canja hijabi ta dawo, tana zuwa ita ganta, ita ce ga ta nan, ta dafe ta rungume, ta ce ta kama tana ta dukanta, ta ce ita kawo min yata, ki kawo min yata. Sai ta ce dakata, ni ban ɗaukan miki ya ba. Sai aka ce to a je wajen hukuma. Ana zuwa gun hukuma ce ta ɗauki har an bata 200,000 nata. Saboda haka sauran kuɗi an ce sai gobe za a bata cikon kuɗi. Sai muka ce to shikenan, alhamdulillah tunda kin fito.
‘Yata yau wata 8 kenan rabon da inganta, daga ta fita waje tana wasa shikenan ba ta ba dalilin ta, wata 8 kenan ban ganta ba.
Kuma mun kai hukuma, mun je gidajen rediyo, har yanzu ba labari. Har yanzu muka ji labarin an kama barayin yara. Mun je mu shiga gurin, suka makoro mu, suka hana mu shiga. Muna roƙon a nema mana haƙƙinmu, yaranmu su fito inda aka ɗaɗɗauke.
Yaro na namiji ne aka ɗauke, ɗan shekara 4. To dalilin da yasa na zo in yi wannan magana, na je wurin 'yan ƙato da gora jiya, an kama ɓarayin yara. Da na je, irin statement ɗin da take badawa confirm su ne ɓarayin yaran. To shawarar da zan ba da a nan gurin, in ana so a taimake mu, ina so Commissioner of Police Uba Sani, kana ji, wannan magana da nake yi ba maganan wasa ba ne. Hakimin Anguwar Rimi, kana ji na, ku tsaya mana tsayin daka. Wallahi tallahi in ba tsaya mana tsayin daka ba akwai matsala. Saboda talakawa an sata masa yara ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun fusata, mun hasala. To bai kamata a ce an mana barna ba kuma ku zira ido. Shawaran da nake badawa, Allah ya ba ku sa'a, ku tsaya mana. Human rights su ma ina roƙo dan Allah ku shigo wannan abin. Dan
Daga ta riƙe mata yarinya za ta sai mata biskit kawai, ta ƙi dawo mata da yarinya. Daga nan ne abin ya faru, aka nemi yarinya aka rasa, aka riƙe ta. Har an bata 200,000. 200,000 aka fara bata a hannunta aka ce. To yanzu dai an kama ta jiya da daddare, aka je aka da 200,000 aka je aka an so yarinya.
Duk masu wannan mugun abin kar a ban mana su. In ba a ɗauki mataki ba, mu da kanmu muna da matasa, muna da yara mata Musa jin ƙarfi. To insha Allahu za mu ɗau mataki in dai gwamnati ba ta ɗau mataki ba.
Fito kawai suna wasa da shi da ƴan uwan shi, sai wata mata ta sauka a keke napep, ta ɗauki yaron ta sa shi a keke napep. Yau goban Allah kai mu wata 4 kenan, har yau ko labarin shi ba mu ji ba, har yau ba mu ji labari ba. Bayan shi an kwashe su, yanzu yara wajen guda 8 kenan aka ɗauka mana. Mun kai report ko ina gurin ƴan sanda, har yau ba mu samu labarin ko ɗaya ba. Sai kawai kwatsam yanzu mun ji labarin wai an kama wasu daga cikin su. Dan girman Allah, albarkacin wannan watan Ramadan da muke ciki, yanda Allah ya taimake mu sanadiyan addu'a wa'annan asirin su ya tonu, an musu hukunci daidai da abin da suka yi. Allah ya isa, Allah ya saka mana, Allah ya bi mana haƙƙin mu, ba mu yafe ba.
To da fatan dai gwamnatin jihar Kaduna da kuma jami'an tsaro za ta kawo musu agaji na gaggawa don su san cewa inda 'ya'yansu suke ciki. Allah ya kuma ya kare mu da kariyarsa. Allah kuma amin summa amin. Abubakar Halidu Mafa.
Chief, chief.
Ai ba ka sani ba. Akwai wani jido muna saka ya wurin shi. A ce ya da wannan environment.
Wa kenan?
Ali.
Chief, chief.
Ali wuce.
Ali Umar.
Ali Umuru, exactly. Wallahi muna ta neman wuri din.
Chief, kwatance nan ba ko
No be kwatanta, mu tafi gaba ɗaya kawai. Kurate, kurate.
Kai kai kai, rangaɗi.
Garaɓasa sauƙi raɓaɓatan kar kyauta alfarmar watan Ramadan.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala. Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Kashmir, Irish, Stock, Domino, Monza, Minister, William Max, Senator, ga Seven Stars, kai wani kayan sai kun zo da kanku. Dan Abba kuwa na 1300 a duk garin Kaduna. Al'umur Textile Limited ne kawai za ku iya samun sa a ƙasa da 800 a yadi ɗaya.
Wani abun ban sha'awa, kamfanin Al'ummur Textile Limited sun rage kaso 20 cikin 100 saboda neman falalar watan azumin Ramadan tare da ƙoƙarin shiga sallah.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu.
Domin gabatar da wannan garaɓasa, katafaren shago suka buɗe na Al'umur Textile Limited da ke namba 12 AHA Plaza da kawo ta gidan man Shema, Tawayar Tudun Wada, Kaduna, ko kuma a babban hedikwatar su da ke lamba 2 gidan Yadi, kasuwar Bacci, Kaduna. Haka kuma akwai wani shagon nasu a lamba 12 AHA Plaza da ke Tawayar Tudun Wada, Kaduna. AHA Plaza 2 akwai shagon Al'umur Textile Limited da ke namba A18 da kuma A19 duk a Tawayar Tudun Wada, Kaduna, ko shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center da ke namba 2 Kashim Ibrahim Junction, Unguwar Rimi, Kaduna, ko kuma ku garzaya shagunansu da ke lamba 009 da kuma 011 a jerin shagunan da ke Aminu Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, Kasuwan Barci, Kaduna.
Wannan garaɓasa za a fara ta ne daga ranar 1 ga watan Maris zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan dama ce ga 'yan sari da masu saya ɗaiɗai. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07026200402
Ko a 08034445130.
Ko 07065354816. Al'umur Textile Limited, sauƙaƙawa al'umma shine abin alfaharinmu.
To domin samun ingantattun kaya a ƙasarmu Najeriya, musamman a jihar Kaduna, to babu wani kamfani sai dai Al'umur Nigeria Limited. Na zo na samu nawa, da fatan ke da ke za ku zo ku samu naku.